Rundunar 'yan sandan jihar Neja ta tarayyar Najeriya ta ce ta ɗauki wani makeken bom da aka gani a dajin Zugurma da ke ƙaramar hukumar Mashegu. Shugaban ƙaramar hukumar Mashegu, Umar Igade, shine tabbatar da hakan a yayin zantawarsa da BBC, inda ya ce tuni rundunar 'yan sandan ta kwance bom ɗin tare da ɗauke shi. A cewar Umar Igade, bayan na sami kiran waya daga ƙauyen Zugurma kan cewar an ga wani abu kamar bam a ƙasa, sai na kira DPO wannan yanki, inda ya tura jami'an tsaro su duba gaskiyar lamarin. Kuma bayan sun isa wurin suka tabbatar da cewa bam ne, bam mai girma guda ɗaya. Kuma dai wannan lamari na zuwa ne a yayin da ake ci gaba da samun rahotanni daga ƙauyukan arewacin Najeriya kan yadda al'umma suke tsintar abubuwan fashewa bayan da wani hari da Amurka ta kai a ƙarshen watan Disamba kan wani yanki mai fama da ayyukan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Sai dai shugaban ƙaramar hukumar ya ce har zuwa yanzu ba da tabbacin cewa ko wannan bam da aka tsinta na daga cikin waɗanda Amurka ta yi amfani da su wajen kai harin a ranar 25 ga watan Disamba. Jihar Neja dai na daga cikin jihohin Najeriya da ke fama da ayyukan 'yan bindiga waɗanda suke kai hare-hare kan ƙauyuka, inda suke kashe mutane tare da garkuwa da su domin karɓar kuɗin fansa. Bashir Ahmad Gasau daga GTR Hausa.